Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin kana daga cikin waɗanda Allah ya jarrabe su da rashin lafiyar da ba aka kasa gane kanta? Shin kana fama da matsala a kasuwancinka ko a gurin aiki ko kuma matsaloli na yau da gobe? To, addu'ar da za mu faɗa a ƙarshen wannan bidiyon za ta zama mai amfani gare ka insha Allah. A Sheikh Ahmadul Bukhari yake ba da labari, ya ce ɗaya daga cikin abokansu aka gwada shi, aka same shi yana da cutar hanta. Aka ce masa, to yanzu wannan cutar taka tana da matsakar wato hatsari, amma za a yi maka aiki, amma aikin ba lallai ba ne a yi nasara, amma dai za a gwada. Saboda haka ka je bayan sati 2 ka dawo. Da ya tafi bayan sati 2 nan, tsawon sati 2 nan yana jira, hankalinsa ya tashi malam, gaba ɗaya rasa mai kimar daɗi. Ya ce sai tana da waɗansu addu'o'i biyu kawai, sai sa su a gaba ya rinka yi. Addu'ar farko ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, addu'ar da Annabi Yunus ya yi a lokacin da kifi ya haɗiye shi. Addu'a ta biyu ita ce addu'ar da ta zo a cikin Sahihul Bukhari, a cikin hadisin da Ibnu Abbas ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sanda ya shiga tsanani ko ya shiga wata matsala yakan karanta wannan addu'o'in: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Waɗannan addu'o'in mutumin nan ya ce ya je ya ta yi. Lokacin da sati 2 ya cika, inda zai zo a ƙara bincika shi domin a yi masa aiki, aka zo aka bincika, sai aka tarar ba shi da cutar, gaba ɗaya ta warke. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan addu'ar farko, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ita ce addu'ar da Annabi Yunus alaihi salam yayi lokacin da kifi ya haɗiye shi. Yana yin wannan addu'ar, Allah ya amsa masa. Addu'a ta biyu, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake yin ta lokacin da aka shiga tsanani ko a shiga rintsi, kuma take Allah madaukakin sarki yake kawo waraka. Dan uwana, yar uwata, idan muna da matsaloli na yau da gobe ko rashin lafiya ko wani abin da Allah ya jarrabe mu, to mu koma ga Allah kuma mu riƙe waɗannan addu'o'in. Addu'a ta farko aya ce a cikin Alkur'ani. Addu'a ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya koyar da ita kuma yake yin ta da kansa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.